Take. Farko abin da yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kunsa, wanda duk mai yi da mai sauraro ya kamata ya sani, shine wannan abun ibada ne. Yaban Sayyidina Rasulullahi ibada ne, kamar yadda sa'il da za ka yi bauta na Ubangiji sai ka je kai alwala, ka shirya, ka tsaftace kanka, za ka zo ka yi ibada. To haka yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda hanya ce mafi sauri da take sadar da mutum zuwa ga Sayyidina Rasulullah, wanda Ibrahim ya yi bayani cewa sha'irai suna wuce yan uwansu a wajen Ubangiji da ibadu a wajen Allah, isowarsu wajen Sayyidina Rasulullah da isarsu wajen Allah, wanda ko da ibadansu nan yan uwan nan nasu suna ibadu sosai, su kuma wannan sha'irai ibadansu bai wuce cikin cokali ba. To kaga ba abu ne na wasa ba. Kuma yaban Sayyidina Rasulullah, tun a fadan manzo Allah mun ga yadda Annabi ya girmama masu yabansa, mun ga yadda Annabi ya girmama masu yabansa tun akan wannan bargo da ya fawa Ka'abu. Ya kamata sha'iri da mai sauraron sha'iri ya san menene shi'iri kuma wane ne sha'iri, saboda wannan bargon bargo ne wanda da ita ne aka yi Isra'i da Miraji. Wannan bargon da ita ne ya rufe Hassan Husaini da sai da Fatima, wanda kowa ya san na Aisha wace ce ita, wanda Annabi sai da ya ce ku ƙarfi addinin ku rabi a hannun waccan nan ya. To amma ta zo za ta shiga wannan bargon, Annabi ya ce a'a, ban da ke. Aka rufe sai da Fatima da Sayyidi Ali. Manzo Allah ce haula ya ahlul baiti. Dan haka ya zama wannan bargon ba wanda a sahabbai bai san wannan bargon, amma kowa ya bibiya bai samu ba. Amma saboda girman mai yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka abu ya zo yana yabo, manzo Allah ya tashi ya yafa masa wannan bargon. Kaga yanzu duk abin da mutum zai yi mai yabo zai yi sunna ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kai da ka zo kana yi akan ka ne faru ba, tun daga Annabi wannan abin take. To kamar yadda sharu ya yi bayani shine ya ba Annabi, kamar yadda na ga a farko, ka ɗauke shi ibada. Idan ka zo wajen yabo, ko da mutane ko ba su, ko ana liki ko ba a yi, ka ji wanda kake yi dan shi yana wajen, ka ji yana wajen. Babu ruwanka da wani ya ji daɗi, wani bai ji ba, a'a, wanda kake masa ya saurari abin da kake faɗa. To ni ina tunanin daidai ɗan kaɗan daga cikin abin da zan yi bayani akan mai na fahimta a yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.